Masu kallon mu, barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na kasuwancin mu a yau. Shirin kasuwancin mu a yau shi ne ke tattauna da 'yan kasuwa daban-daban, inda kuma mukan gayyato masana musamman da suka san harkar kasuwanci ta kowane fanni domin su mana bita da sharhi da kuma faɗakar da al'umma abin da ya kamata su sani, inda sukan yi nazari sosai wajen nuna ma al'umma wasu abubuwa da aka manta, kuma musamman da suka shafi al'adar Arewa. Hakan ne yasa muke gayyato su domin ci gaba da faɗakar da ku kamar yadda aka kamata, musamman akan harkar kasuwanci. Sunana Abdulbasit Haruna, wanda zai jagoranci shirin kamar yadda muka saba, sai kuma ina tare da baƙo a cikin zauren na shirye-shiryen namu. Sai kuma kafin gabatar da shi, idan muka dawo daga hutun rabin lokaci zan sanar da ku waye bakon namu. A dakace mu. Barka da masu kallon mu cikin shirin na kasuwancin mu a yau. Kamar da na gaya muku, yau ma ina tare da babban bako wanda da shi muka cika kasancewa musamman a cikin shirin na kasuwancin mu a yau, wanda ba kowa ba ne face Comrade Sa'idu Sambo Kaftan. Kuma yau za mu tattauna da shi musamman akan wani abu mai matuƙar muhimmanci, wanda abu ne da ya shafi al'adar 'yan arewa, kuma ana nema a manta, ko kuma 'yan kudu suna nema su ɓace wannan abu daga hannunmu. Sai dai wasu za su kalli abin ta wani wato siga, sai dai kuma daga bayanin da za mu ji daga shi bakin Comrade zai sa al'umma da dama, musamman ma mata, su farga. To muna maka barka da zuwa cikin shirin na kasuwanci.
Barka da aiki, Abbasi.
To kamar yadda muka yi magana, kaga wannan lamari ne da ya shafi musamman arewaci, wanda idan muka yi magana akan maudu'in da muka ɗauko, za mu yi magana ne akan ta yadda ake yanayin da ake sarrafa ita kanta gyaɗa, wanda al'umma da dama suna ganin gyaɗa kawai kamar wata aba ce wanda wasu soya kawai suke ce a ci kawai, ba san cewa tana da abubuwa da yawa wanda idan aka ta'allaka a kansu, musamman mutane da dama, musamman idan muka duba mata, za su samu kuɗaɗen da za su ciyar da kansu, su suturar da kansu, ma tura 'ya'yansu makaranta. Za mu yi magana akan gyaɗa kafin mu je magana nan ta SMEDAN da ma maganar CBN, kuma mu zo ma mu yi magana akan ta yadda za a dinga sarrafa ita kanta gyaɗa, a dinga fitar da ita waje, da ma wasu kayan da yake da ake a nan gida Najeriya. Idan muka yi magana akan gyaɗa, kamar mun san gyaɗa akan yi abubuwa da ita da dama. To sai dai al'umma da dama sukan ɗauke ta, wasu kawai za ga cewa su ba su ma san muhimmancin gyaɗa ba. Idan muka yi magana akan gyaɗa, comrade, ya kake ganin ita kanta wannan magana da na yi a shimfiɗar shirin na ganin cewa al'umma arewa ana nema a karɓe musu wato sana'a da tun asali su aka san da cewa su suke soya gyaɗa, su yi amaro da ita, wasu su yi kuli-kuli da ita, wasu su amma cire man gyaɗa da wasu abubuwa da dama?
Haka. So gaskiya a Abbasi, na farin ciki sosai tun da ka kira wannan maudu'in kuma na ji ka ɗauko maganan gyaɗa. Gaskiya na jinjina maka kuma na yaba da kai da cewa lalle ka cancanci a kira ka shugaban sarkin kasuwa. Wannan shine maganan gaskiya. Farko gyaɗa. Gyaɗa wani abu ne wanda ya bunƙasa tattalin arzikin Najeriya. Yana ɗaya daga cikin noman da aka yi har aka samar da wa'innan man fetur da muke amfani da su a Najeriya. Akwai noman gyaɗa a ciki. Na biyu, gyaɗan nan ta ta'allaka ƙarfinta a arewacin Najeriya yake. Na uku, matan arewa a da sun yi wani abin da ya kamata a ce a wannan zamanin ma an yaba musu, domin sun yi amfani da hikima da basiransu wajen matsa gyaɗa su fitar da mai daga jikinsa. Man gyaɗa kuma ya zama irin man gyaɗan da duniya take so, take alfahari da shi. Da ƙarfi da hikima suka yi, da turmi suke amfani su yi wannan hikima har sai zama to cewa wannan ya zama duniya tana amfani da shi. Wannan tun a baya kenan da tanada. To abin da yake faruwa shine, shi wannan gyaɗan da kake gani, gaskiya abu ne wanda yau da matan arewa sun gane cewa ba a yi amaro ko a soya kuli-kuli ko oho a ci shi ne muhimmancinsa ba. Shi kaɗai ya isa ya riƙe dangi, ya riƙe al'umman arewacin Najeriya. Idan ka ɗauko gyaɗa yanzu, ka ɗauki misali kasuwancin gyaɗa da kuma muhimmancin da gyaɗa yake, idan aka ba wa mace yanzu, ka ɗauki jiha ɗaya kamar Kano, mu ɗauki Kano, suna da local government 44 a Kano. Sai ka ɗauki local government 44 nan, matan da suke zaune a wajen wa'inda ba su da wani, ba su yi karatu ba, ko ba su da wani abin yi, kuma talauci na damunsu, sai a ce gwamnati ko hukuma ta ɗauki, a ce kawo gwamnati, tunda akwai wakilai 'yan siyasa wanda suke wakiltar al'umma, wanda ya kamata a ce sun yi wannan abu. Sai a ce to wakilan nan sun yi wata hikima, sun ɗauki buhu ko da rabi rabi ko buhu da ɗaya, sun bi wa'annan matan.
A waɗannan local government 44 na Kano suka ba su gyaɗan nan. Abin da muke buƙata da ku shine mun zo muna so mu dawo da abin da gyaɗa, muhimmancin gyaɗa a Najeriya, sannan kuma a zamanantar da shi kansa gyaɗa, duniya ta gane kan cewa Najeriya lalle ta san me ake kira da gyaɗa. Na farko a ba su waɗannan abubuwan. Abin da muke buƙata shine za mu kawo injina na zamani da ledodi na zamani. Muna so gyaɗan na a sarrafa ta kashi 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 kashi, wanda zai zamanto cewa ta ba da abubuwan da duniya za ta yi amfani da shi. Shine da farko akwai kuli-kuli. Muna so a yi kuli-kuli kala biyu. Muna so a yi mararren kuli-kuli mai faɗi, ana so a yi dunkulalle, ana so a yi mai gishiri, ana so a yi mai siga. Wannan daban kenan. Sannan a cikin shi ana so a nika kulikulin ya zama gari, wanda wasu ƙasashe wasu za su yi amfani da shi a matsayin garin kulikulin ma za a yi wani abu da shi, a packaging nashi a leda. Sannan na uku, za a cire man gyaɗa, wanda ita ce idan duniya ma yake kanta, babu wanda bai amfani da man gyaɗa a duniya. Sai a cire man gyaɗa daga ciki. Na huɗu kuma sai a ce niƙaƙƙiyar gyaɗan idan aka soya ta, aka niƙe ta, akwai wanda suke shafa suke amfani da shi kamar Blue Band, akwai wanda suke yin kunun gyaɗa da shi, akwai wanda suke miya da shi, akwai wanda suke sarrafa wasu abubuwa a ƙasashen duniya da dama da shi. Shi ma niƙaƙƙen za a yi packaging nashi a leda, yanda zaka ga in kana yawo local yadda ba a muhimmancin sa ba, masu sayar da yalo da su cucumber, zaka suna kullawa a leda ana sa shi a roba, duk ba a daraja shi ba. Yau aka yi packaging nashi a America, Europe, America, Asia, ko ina wannan abin zai ce. Saboda haka wannan abin idan aka bi local government 44 na Kano aka ba da jarin gyaɗa wa mata, insha Allahu cikin kashi 100 na yaran da suke gararan ba a layi da matan da suke shiga halin ha'ula'i, sai an rashi kashi 80. Domin dole yaro ya zauna da mahaifiyarsa a yi gyaran gyaɗa, a yi suyan gyaɗa, a kai niƙa, a yi matsan kuli-kuli, a cire waɗannan abubuwan da kake ganin nan. Sannan ita gwamnati kuma ta shigo wajen marketing na kayan nan, samar da waɗannan kayayyakin da muke nufi da za a zamanantar da harkan kasuwa. Mace tana gida za ta cire duk, za ta zama ita ce mai product, tana zama mai fitar da abubuwa wa gwamnati. Gwamnati za ta samu haraji, kasuwanci zai bunƙasa, talauci zai ragu, iyaye za su samu daman da mata za su samu daman da wanda ake barin su da marayu da marasa galihu, kuɗin makarantar yara, abincin yara, sannan kuɗin abin da zama na lafiya, asibiti, babu wanda za ta tambaya. Wa'innan abin da aka kasa kashi huɗu zuwa biyar a jikin gyaɗa ya ishe ta, za ta ci, za ta sha, za ta yi komai na rayuwa ma yara. To saboda haka abin da muke kira shine, ka ga na local government 44 nan, ina kake gani Abdulbasi, yau local government 44 aka raba gyaɗa, ai ba mutum ɗaya zai ba, ba gwamna kaɗai bane, akwai sanatoci, akwai reps, akwai majalisar jiha, akwai wasu attajirai na gari wanda in jarin gyaɗan nan akwai a Kano wanda zai iya siyan tirela 1000 na jarin gyaɗa ya raba. Wa'innan man gyaɗan zai zama kasuwancinsa ya bunƙasa a duniya. Kulikulin zai bazu duk Afirka, ƙasashen da zai da 50 wani abu Afirka nan ba inda ba zai je, Turai ma ana amfani da shi.
Kana ganin cewa kamar iya jihar Kano kawai idan aka bata ya wadatar da aka duba yankin arewacin Najeriya?
A'a, to ai abin da san ɗauko Kano ita ce kamar tumbin giwa, ita ce local government 44. To sai ka kawo arewacin Najeriya, Niger suna yi amfani da gyaɗa, kuli-kuli da kuwa, abubuwa da dama su ma suna shi. Sai ka ɗauko arewacin Najeriya, jihohi 19 nan, sai ka ce to dukkan waɗannan matan da suke aikin kuli-kulin nan an mai da hankali, gwamnonin wajen, sannan da ɗan wakilansu na wajen, da duk wanda yake harkar kasuwa, wanda yau akwai wanda yake da kuɗi na harkar kasuwa bai san wannan kasuwar ba. Yau da ɗan kasuwa wani babba zai saka jaransa yau ya ce ya baza, ko kowa ya waje hansa, ko in kana da ƙarfi kai wa matan arewa gaba ɗaya, a ba da gyaɗan nan, a bunƙasa noman gyaɗan nan, a fitar da gyaɗan nan, wallahi tallahi Albasi, talauci sai ya ragu a arewacin Najeriya da Najeriya, kuma kasuwanci zai bunƙasa a Najeriya, kuma kayan nan zai shiga lungu da saƙon Najeriya da kuma ƙasashen duniya, kuma za a samu ci gaba, kuma gyaɗa za ta zama wani abu mai daraja. Amma mutanen mu sun ɗauki noman gyaɗa ko gyaɗa ana ɗaukar da kawai shine a murmusa ta a talla akan yara, amma rasa ma me za a yi da shi, a yi mai bawo, a yi mai toka, a yi wannan ko bayi da wani amfani, ba a san muhimmancinsa ba. Kuma ana siyan man gyaɗa yanzu, in ka ji kuɗin man gyaɗa, galan ɗin man gyaɗa, in ka ji kuɗin sa, kwalba ɗaya ka ji kuɗin sa, ka san cewa to ai ashe ga dukiya, ga arziki ne da amfani da shi. Mata za su daina bara, za a daina yawo, yara za su daina yawo suna garan ba suna bara. Ga abin da a cikin gida yaro ba sai ya wahala ba, a zama akwai masu siyan kaya a hannunsu. Gwamnati za ta siya kuli-kuli, za a siya duk wani abin da ake amfani da shi, kuma aka yi modernizing nashi.
Aka zamanantar da shi, babu wanda zai kyamaci abun.
To idan muka duba wannan bayani da kai, ba ka ganin cewa har yau ya kamata ma kamar wannan maganar da kai ya zama cewa faɗakarwa ne, ba ka ganin cewa akwai ƙarancin faɗakarwa ma musamman da ba a yi ma wanda mutanen da suka ɗauki wannan abu a matsayin sana'a, na nuna musu cewa wannan sana'ar da kuke yi fa ta wuce ma yadda kuke tunani? Ba ka ganin cewa wasu ma suna da jarin, amma yadda za a faɗakar da su su sarrafa abubuwan su kamar yadda ya kamata ma wata matsala ce?
Eh, gaskiya akwai laifin gwamnati a ciki. Na farko, yau muna fuskantar zaɓe, muna fuskantar canjin kuɗi. Ai kaga da yake ya shafi gwamnati, tana so a yi abun, kaga ai ana ta sanarwa rediyo, TV, karɓar katin zaɓen ka, za a canja kuɗi. So ashe gyaɗan nan in har ya ba da gudumawa nomansa a Najeriya wajen bunƙasa Najeriya, tun farko aka samu man fetur, auduga, gyaɗa, dalan jiman fata da aka yi, wanda su ne aka samar da arzikin da har mai fetur ya samu a Najeriya. Ashe bai kamata gwamnatin Najeriya ta manta da gyaɗa ba. Bai kamata kuma al'adar wa'innan matan da suke mai da shi ɗaya daga cikin skill acquisition nasu, sana'o'in hannunsu da suke ba, a ce kuma an manta tarihi kuma wai ana wahala. Saboda haka laifin gwamnati shine babu wayar da kai da take yi wa al'umma. Sannan akwai hukumomin da wanda suke kula da abubuwan da ya shafi harkar noma, su kansu ba sa warwa manoman kai. Sannan kuma akwai 'yan kasuwan da suke da kuɗi kamar da ka faɗa. Yau da za a gaya mishi cewa ga fa muhimmancin gyaɗa, kasuwancin gyaɗa, wani zai ɗauka. Wani yana da kuɗin amma bai san cewa ga yanda gyaɗa za a yi, ga su waye za su yi masa aikin. Yau in ya je daga community naku, unguwanku, local government naku, garinku, za ka iya ba da wannan, ku yi agreement da matan nan, a shigo da hukuma ciki, a shigo da ma kana tunanin kuɗin ka zai lalace, balle mata ba za su yi mishi wannan abun ba. Har mazan ma za ka ga daga an ce mata abin zai sauya kuma maza, saboda akwai namijin da ya iya wani abu, wani ya taso gidansu ana yi, mazan ma sun iya, mata sun iya. To abin da muke nufi, zai rage ta'addanci, zai rage yawo, zai rage lalacewa, zai rage kasuwanci, zai bunƙasa. Sai gwamnati ta saka ido wajen wayar da kan al'umma kan cewa gyaɗa wani abu ne mai kima, mai daraja, a bunƙasa noman shi domin ci gaban ƙasa. Domin shi gyaɗa yana cire, inda ka ga kamar saniya ne, kashin saniya ana siyarwa, ƙashinta ana siyarwa, kayan cikinta ana siyarwa, namanta ana siyarwa, fatanta ana siyarwa, ƙahonta ana siyarwa, komanta ana siyarwa. To haka gyaɗa yake. Babu abin da zaka zubar a jikin gyaɗa. Idan ka ɓare gyaɗa, daga tunkuzansa zuwa jikinsa, man gyaɗansa zuwa komai ana amfani da shi. To ta yaya kuma za a yi watsi da wannan al'amari? Saboda haka wayar da kai ya rage wa gwamnati ta shigo da ƙarfi, ta sako shi ɗaya daga cikin hanyar neman kuɗin su, kamar da aka sa mai a gaba. Gyaɗa yana ɗaya daga cikin abin da za a matse shi, yadda ake ciro crude oil, a matse shi, a cire injin jirgin sama, a cire man fetur, a cire kananzir, a cire gas. To ashe gyaɗa ita ma tana da irin wannan abun. Aka noma ta, aka fito da ita, za a cire mai, za a cire tunkuza, za a yi kuli-kuli, za a yi niƙaƙƙe, za a ba abin da ba a yi da shi. Saboda haka ya kamata gwamnati ta shigo cikin wannan harka, ya zama tana wayar da kan al'umma da manoma da 'yan kasuwa su gane cewa a saka hannun jari a ɓangaren gyaɗa, ba wai zallan ɓangaren man fetur ko kuma wani ɓangare ko noman shinkafa ko wani abu da aka mai da hankali kan cewa yau dalan shinkafa da wani take nan, da an yi dalan gyaɗa da ka sha mamaki.
To idan muka duba wannan bayani da kai, akwai magana da ƙarshe ma in aka ce za a ringa fitar da wannan kaya, kaga akwai lamari shi ma da ya kamata a yi kira, musamman bayan an kammala, tun da su ake ba wai iya ƙasan mu ba, ya kamata duniya ta san da cewa tabbas mu ma mun taso, musamman wajen sarrafa gyaɗa ta zuwa kowane fanni. Ta wani hanya kake ganin ya kamata bayan da an kammala wannan abun ma a ce za a ringa fitar da wannan kaya?
To alhamdulillahi, hanya mai sauƙi ne idan aka saka gaskiya a cikin al'amarin kuma aka kawo wakilai na kirki a ciki. 'Yan kasuwan da muke kira su noman gyaɗa, musamman matan nan, 'yan manoma, sannan matan su muke tunna za su fi, su ne kashi 95 na sarrafa shi ya zama kuli-kuli, ya zama man gyaɗa. Sai dai kuma mafi yawansu cikas ɗin da aka samu, ba su yi makaranta ba, ba su da ƙarfi da za su yi bibiyan yadda har gyaɗa wata ma ya tashi daga cikin local government ɗinta zuwa jiha ma wahala ne a wajenta. To su waye ya kamata su yi wannan abin? Shine gwamnati da 'yan kasuwa da za su sako hannun jarin su ciki. Ita gwamnati tana da gurbin da ta ajiye wanda suke kula da kasuwanci, tana da gurbinsa. Daga lokacin da aka so mu irin wannan abun, ita gwamnati ita ce za ta yi marketing. Su waɗanda sun zama su za ta zama.
Ita ce za ta yi market abin, kamar a Hausance za a ce ita ce za ta zama mai saidawa. Su kuma waɗannan masu product ɗin, masu kirkiran abin da yin shi, su ne mata na cikin gida. Ita kuma gwamnati ita ce za ta linking, tun da akwai kayayyaki da suke fita a ƙasashen a Najeriya zuwa wasu ƙasashe, kuma 'yan kasuwa da dama suna zuwa, akwai inda ake zuwa a baje kolin kayan kasuwa. Za a iya ɗaukar irin wannan abin wani lokaci wani bajan koli, sannan 'yan kasuwa da ƙasashen duniya a yi marketing ɗin waɗannan kulikulin ta hanyar TV da rediyo da kuma kafafen sadawa. Na farko a nuna yadda aka zamanantar da abin, duniya ta gani. Gwamnati na da ƙarfin da za ta fitar da abin wajen tallatawa wanda duk duniya za su ga irin product ɗin da ya shigo. Sannan sai a shigar da shi yadda ake shigar da kayayyakin kasuwannin duniya, sai a yi wannan kuli-kuli an yi packaging. Yanzu in ka je kamar Sokoto, zaka ga ai akwai kilishi da yake zuwa daga Sokoto, yana cikin leda kamar yadda ko shekara nawa zai yi, an yi packaging nashi, an yi dressing, a ga hoto, ga komai a jiki. Kaga nama ne ga busasshiyar nama a jiki. Ba ƙasar da ba za ta tafi ba, kuma tana fita ana siya.
Kuma ana sa shi Kulin ma a jiki.
Ana sa shi. To haka kuma kulin shi ma yanda aka haka a Niger akwai wanda suka yi dan practicing kamar haka. To saboda haka idan ya zamo an yi irin wannan abubuwan, gwamnati za ta ɗauka, ita za ta tallata, ita za ta yi hanyar fitansa. Sannan daga nan wajen kaga niƙaƙƙiyar gyaɗa zai zamanto cewa an yi packaging nata a leda tana fita. Sannan da kyakkyar kuli-kuli ita ma za a yi packaging nata, kuli-kuli mai gishiri da mai siga shi ma na cikin ledansa. Sannan man gyaɗa ainihin wanda yake fita daga jikin gyaɗa, ba wanda aka yi algus ko aka sami shi wani abu ba, yana nan, shi kuma za a yi su a sabbin na roba da kuma wanda za a yi su a sachet nasu. To gwamnati za ta ɗauka ta tallata shi a ƙasashen duniya. Kuma wa'innan kayan da na gani, babu ƙasar da za ta yi kyamun wannan kaya. Amma abin da muke duba shine wa'inda ya kamata su saka ido akan abin, su wakilci Najeriya wajen bunƙasa kasuwanci, domin ana ta faɗa muna ji ai nan gaba shekaru masu zuwa ita kanta man fetur na zama ba kuma a duniya ma gaba ɗaya. Saboda haka akwai ƙasashen da zaka ga yanzu kamar America, zaka ga akwai motocin da suke amfani da cajin batir. Saboda haka ashe tun da muna da irin wa'innan abu mai ƙarfi, sai an zauna an jira sai lokacin da man fetur ya daina existing, ya daina da karbuwa a duniya ne za a ce bari mu fuskanci wasu abubuwa a wannan ga abin da yake da muhimmanci. To saboda haka kasuwancin sai an ɗauko jajirtattu wa'inda su za su bi wa'innan matan.
Babu mu a nan gida Najeriya akwai wani lamari da ke damun 'yan ƙasa da ma wasu 'yan kasuwa, sun fi mutunta kayan waje akan namu, wanda a bayanin nan da kai da za mu tsaya mu gyara namu ma, dole duniya za ta mutunta namu. Amma nan ka duba ta babban matsala ce. Wani ya fi son koya ya je siyo kaya a waje, duk ingancin na ƙasar shi baya mutunta shi.
Haka. To kana gani yanzu akwai wannan matsalan tana na a cikin mu Najeriya na mutanen mu suke da irin wannan abu kan cewa mutum tunaninsa shine sai ya je China, ya je America, ko ya je Ingila, ko kuma ya je Saudiya, sai ya je siyo abu ya dawo. To da dama akwai irin wannan matsalolin da muke gani a harkar kasuwanci. Mutum zai je ana yin abun a garin su ko ƙasar su ba zai siya ba, amma sai a kai ta wata ƙasa, ya je ƙasan ya je siyo, sake dawo da ita nan. To saboda haka abin da muke so shine idan gwamnati ƙarfafa abun, aka shigo da ƙarfi, 'yan kasuwa suka shigo, manyan 'yan kasuwa, gwamnati ta shigo cikin haka wajen tallata kasuwa. Mutum ko ya ki ko ya so, idan ya yi yawa abun yana na a supermarket, za a kai shi supermarket. Kana kyaman zuwa kasuwa ne ma inda local mutane suke zuwa, za a kai shi supermarket, za a kai shi stores da yawa haka, za a fitar shi ƙasashen waje. In baka siya a nan ba ma, ai wa'inda za abin da muke duba shine in kai na cikin gida ka ƙi siya, ka kai mutunta kasan ka ƙi siya. So za mu duba su wa suke patronizing kasuwa, mutane nawa ne a duniya suke siya. Sai ka samu, idan muka samu ku da kuke kin abin ba ku fi 10% ko 20% ba, kashe 20 ko 10 cikin 100, 80 yana karbuwa, shi ke nufin alhamdu mun yadda. Damuwar mu shine kasuwancin mu bunƙasa, sannan kuma talauci ya ragu, mata su samu abin yi, sannan a ɗaga darajar wannan noman gyaɗa da ake yi din. Saboda haka wanda ba sa girmama kasuwanci nasu na cikin gida ko kuma abubuwan da ake a cikin gida, suke ganin cewa kaya daga waje za ka samu kayan ma bai kai namu inganci ba. Saboda haka wasu suna neman yanda zai tafi neman na wasu, bai mutunta wasu ba, bai mutunta na gida ba, haka za su zo neman namu. Abin da muke duba shine gyaɗan ma da kake kallo, irin wanda muke nomawa, man gyaɗan mu da kulikulin da ake yi, wasu ƙasashen ba su da irin wannan gyaɗa irin namu ma, ba su da man gyaɗan da ake cirewa a namu. Wasu ƙasashen ba bishiya ne ba, wasu 'ya'yan itace ne, wasu auduga ne, wasu mai shi ne man gyaɗan su. Amma namu fa gyaɗa ne ake cire wannan. Ka ƙi namu, ka je kana siyan auduga. To aka ga wannan wanda ya wannan abin ma ya ci kansa na farko bai mutunta kansa bai mutunta ƙasan ba. Kai da ka ƙi gyaɗa, ka je kana siyan man auduga. Mafi yawan man da ake amfani da su a duniyar na yanzu ba mai ba ne na gyaɗa.
Ne wanda ake sarrafa su cikin hikimomi da kuma ci gaba da aka samu a duniya yanzu, wanda ake fitar da mai ta kowane angle ake fitar da shi. Saboda haka mu muna alfahari da waɗanda suke patronizing kayayyakin Najeriya, amma waɗanda ba sa yi kansan kalilan ne a ciki, wanda suke ganin cewa su suna da wayewa, su sun fi ƙarfin siyan abubuwan ƙasa, suna ganin kawai kayan ƙasa kamar local kaya ne. Saboda haka idan aka yi jima ana yi, akwai inda za a kai su. Amma duk da abin da yake duba har da rashin shigowar gwamnati da manyan 'yan kasuwa, saboda mutum zai ga ya je store, ya je supermarket, bai ga irin waɗannan kayan ba. Shi ko ya fi ƙarfin ya je kan titi ko ya je cikin kasuwanni turmutsin jama'a yana sayan. Amma idan ya fara ganin su a stores, ya fara ganin su a US, ya fara ganin su a Europe, ya fara ganin su a Asia, ya fara ganin su a ƙasashen Afirka, ba su ka gaya mishi siya ba.
To idan muka duba maganar ta canjin kuɗi da ake, musamman wanda babban bankin Najeriya, ko kuma ce shugaba Muhammadu Buhari ya riga da ya saka wa'adi, wanda ana tunanin cewa nan da ranar Asabar ne ma wa'adin zai cika, kuma gashi 'yan Najeriya da dama suna ci gaba da kuka na cewa ko sun kai kuɗi banki, tsoffin ake dawo musu da shi. Wani ma ya ga ce in ka je ATM ma har yanzu tsoffin kuɗi suke ba su. Kuma a kwana-kwanan na ga magana da Buhari ya ce ba ko ba gudu ba ja da baya, wannan ranar da aka saka an riga da an saka ta. Ya kake ganin wannan lamari, musamman idan muka yi la'akari da ita kanta faɗin ƙasar Najeriya da ma waɗanda suke zama a karkara?
To alhamdulillah, gaskiya ka san muna da abu ɗaya. Shugaban ƙasar Najeriya muna mutunta shi kuma muna girmama shi a matsayin shi na dattijo, kuma duk abin da ya kawo mukan yadda kuma mai amince da shi kuma masa fatan alkhairi. Amma inda gizo ke saƙa, wannan canjin kuɗi warwas zai karya al'umma arewacin Najeriya, warwas zai karya kasuwancin arewacin Najeriya. Dama kirsi ya rage, an gama, ba abin da ya rage harkar kasuwa yanzu. Manoma ba sa noman da ake wannan, haka kuma 'yan kasuwa wasu su ba su na wasu ma an kashe su. Rashin tsaro tsawon shekara wajen kusan 14 ya jefa al'umma arewacin Najeriya. Shugaban chairman kwamiti wanda yake na banki na majalisa, wani hira da aka yi da su kwanaki ake cewa kashi 65 na al'umma arewacin Najeriya ba sa da banki. Akwai inda babu banki. Kaga it means yana gwada maka duk harkokin da ake yi na kasuwanci da ake cewa ana ba da tallafin kasuwanci, al'umma arewacin Najeriya ba su amfana, tunda kashi 65 ba su da banki kuma ba bankuna. Kamar Yobe, gwamnan Yobe shi jiya yana ana magana cewa
A bari mu je, an fara ɗaga mu hannu, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo kuma za ka ɗora daga inda ka tsaya.
To insha Allah.
Masu kallo, kar ku manta kuna cikin shirin na kasuwancin mu a yau, kuma kuna jin inda tattauna mu take kasancewa da shi kansa Comrade Sa'id Sambo Kaftan akan magana da muke da ta shafi harkar kuli-kuli. Yanzu muna tattauna ne akan harkar babban bankin nan, kuma na magana takaita ko kuma daina karɓan tsoffin kuɗi a daidai wannan lokaci. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin na kasuwancin mu a yau zai ɗora. Barkamu da masu kallon mu cikin shirin na kasuwancin mu a yau. Kuna jin da tattauna mu take kasancewa da shi kansa Comrade Sa'idu Sambo Kaftan. Barka da dawowa cikin shirin.
Barka da basi.
To kana bayani kafin na tsar da kai muka je hutun rabin lokaci.
Haka. So a kaya kamar gwamnan Yobe. Gwamna, inda har gwamna arewacin Najeriya zai fito ya nemi a ƙari ƙari wa'adi. Gwamna ne fa zaɓaɓɓe wanda yake wakiltan al'umma, yake magana kan cewa local government huɗu kaɗai ke da bankuna a cikin sauran local government ɗin. Kaga me yake gaya maka? Ƙungiyoyi na arewacin Najeriya ga abubuwan da suke faɗa. To abin da za mu duba shine wannan canjin kuɗin shine mafi yawa a arewacin Najeriya kasuwanci suka mai da hankali a kai. Kusan al'ummar arewacin Najeriya kashi 65 zuwa 70 kasuwa ce. In ka je dukkan jihohin arewacin nan, zaka ga wani ya ɗebo mudu rabin buhun gyaɗa ya kawo kasuwa, wani ya kawo gero kasuwa, wani ya kawo masara kasuwa, wani ya kawo akuya kasuwa, wani ya kawo saniya kasuwa, wani ya kaji ya kawo kasuwa. Ita ce take za wannan kasuwan ƙauye ta kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo. To shi ne yake zaga dukkan Najeriya, yake zaga ƙasashen Afirka da ake wannan kayan. Wannan ya kawo kaɗan, wannan ya kawo kaɗan. To sai ya zama cewa mutanen nan ba su harka da banki. Mafi yawa za ka je kasuwannin ƙauyukan nan lokacin da ake zaune lafiya ma ga buhuna ne na kuɗi ake ciko kuɗi a buhu. Yau sai aka ba da wa'adi, Ɗan kaɗan. So wa'adin nan sai ya zo ya riski wani lokaci waɗanda 'yan kasuwan nan yanzu a arewacin Najeriya wasu wajen an daina karɓan kuɗaɗen nan, sannan wasu sun daina sayar da kayan, suna ganin zai asara. Domin laifi guda da aka kawo shine ba a taimaka ma 'yan kasuwan da suke arewacin Najeriya ba, domin bankunan da suke arewacin Najeriya ya kamata a kalubalance su, ba sa da kirki kuma ba su taimaka ma 'yan arewacin Najeriya ba. Ta yaya za a zo a ce ana buga layi ana kuma shan wahala, 'yan kasuwa sun bar kasuwanci, an za sa notice a kasuwa? A tarihin Najeriya ba mu taɓa jin haka ba, a ce ɗan kasuwa da zai sayar da kaya yana sa wa'adin da zai daina karɓan kuɗi, ya kuma rufe kasuwancin shi ya daina. To kaga Najeriya ta samu koma baya kuma sanadiyan babban banki. Shin abin da muke duba shine idan babban banki za ta yi wani tsari, babu wanda ya hana babban banki yin tsari, ba wanda ya ce ba zai yadda ba, amma me ake yi da shi ne a yi shi a matsayin ɗan ƙasa na gari, a ba wa kowa hakkinsa. Mutum ya zo da dukiyarsa yana wahala, an waye gari yau mutum ya zo na buga layi, har sallah ake yi a cikin bankuna.
Bankuna.
Yan kasuwa sun bar kasuwancinsu sun zo wannan, kaga mutum da kuɗi na tagumi. Saboda haka abin da nake duba shine wannan abin zai karya kasuwancin arewacin Najeriya, zai karya 'yan kasuwan da kansu bai waye da abin da har yanzu wani bai gane ma me ake ba tukunna. Sannan ga wa'adi ya kusan zuwa. Ina kake gani idan wannan wa'adin ya zo? Ana zargin wasu ma'aikatan banki suna karɓan cin hanci, ana ta kafa a kafafen labarai ana faɗa suna karɓar cin hanci a arewacin Najeriya, kafin su canja ma kuɗi sun karɓi cin hanci. Ana ganin cewa suna siyar da, suna karɓan kuɗi ta hannun wasu kafin su ba da kuɗi, ana ta buga. To shin babban bankin nan da za ta yi cin kuɗin nan, kuɗin bai wadata ba ne, ko kuma ta duba kan cewa wa'innan al'umman da suke wannan ɓangaren ga irin kalan mutanen da suke wajen, ga irin kalan kasuwancin da suke ba? In ka je Maigatari, ka je manyan kasuwanni a arewacin Najeriya, wannan tsarin yana buƙatar nutsuwa sosai, domin waɗanda suke kasuwanci a wannan wajen suna kasuwanci ne irin namu na gargajiya, suna kasuwanci ne irin na ban gishiri in baka manda, zo da kuɗinka ka siya saniya, zo da kuɗinka ka yi awo, zo da kuɗinka ka zo kasuwa ka juya ka koma. So da aka zo da wannan tsarin, tunda 'yan majalisu sun fito suna ta magana suna neman ƙari, to fa gaskiya abin ya kamata a duba. Idan ba haka ba, matsaloli ake ciki da shi na rashin tsaro da talauci yayi yawa, kuɗaɗen da yake hannun mutane ga shi na ƙoƙarin zai zama ba nasu ba. Abin da nake nufi zai zama ba nasu ba, don in wa'adi yayi Bai da amfani.
zai zama bai da amfani.
Gashi ana maganin cewa sai ita babban banki ta fitar da wani abu wai cash swap daga shekaran jiya. In dai har akwai issue na cash swap da za a fito da shi, me yasa ba a fito da shi tuntuni ya amfani al'umma ba?
Shi cash swap ɗin me suke nufi da?
Wai canjin kuɗi da sauri sauri. Zai zama wannan matsalar da aka samu na rashin jinkirin, za a dinga yin abin da wuri. Har yanzu arewacin Najeriya ba ƙaramin waje ba ne. Yanzu local government, tsakanin local government da local government a jiha na kasuwanci, in ka je Bauchi yanzu kana neman Katagum, za ka yi kamar za ka tafi wata jiha ne. Idan kana wata local government a Bauchi ko a Kano, za ka tafi wani local government, kafin ya shigo cikin gari tafiyan awa 3, 4 bai zo cikin gari ba. Ba bankuna a wajen. Yaushe za a gama irin wannan? Ka zo ana buga layi. Saboda haka kira muke gwamnati ta duba ta gani cewa kamar da muke tattauna harkar kasuwanci, kasuwanci muke dubawa, ita ce za ta bunƙasa, take daɗa bunƙasa gwamnatin Najeriya, take samun ci gaba da abinci da kuma hanyoyin samun kuɗi da haraji. To kasuwa tana neman ta faɗa wani hali sanadiyan ne kuɗi da shi ake kasuwanci. Idan kuɗi ya lalace, masu kuɗi suka lalace, kuɗi ya zama yari, bai da amfani. Ya kake tunanin wannan mai kuɗin da ya rasa kuɗin me zai yi? Na farko zai koma baya, kasuwanci ya gurgunce a ƙasa. Sannan kuma zai zama tunanin mutane ya bambanta, wani zai iya haƙuri, wani ba zai iya haƙuri ba. Ire irin wannan abin shi yake kawo matsaloli a ƙasashe da dama. Mutane suke fusata su canza zuciyarsu zuwa ga wani abu.
Sosai.
Saboda haka ni abin da nake gani, ya kamata ita babban bankin Najeriya ta gane cewa za ta gurgunta kasuwancin Najeriya, musamman na arewacin Najeriya, domin duk ihun da ake yi yanzu kafafe zaka ji 'yan arewa ne suka fi ihu. 'Yan kasuwan arewacin Najeriya su ne har yanzu ake ɗaukan su a matsayin mutanen da kamar local mutane da ake ce su da Hausa, shine kamar mutanen da mutanen karkara ba su waye ba, kuma ba laifin su ba ne. Bai yiwuwa ka dinga cewa ba mutane suna kasuwanci ba su waye ba, ba ku kai musu banki ba, ba mu kun gina musu banki ba, ba a gina musu bankuna. In aka gina za su ki kai kuɗi ne? Ba a gina musu banki ba. Ya kamata a ce duk lungu da saƙon arewacin Najeriya, inda kai manya-manyan kasuwannin da suke arewacin Najeriya, kamata akwai bankuna a wajen ba. Tun da can ma bankunan ma kamata a kalubalance su. Sannan ma'aikatan da ake sawa, baka da izinin ka yi yanga wa mutum wajen canjin kuɗi.
Kai ma'aikaci ne, marketing kuke, kasuwanci kuke. Duk wanda ya kawo kuɗi dole ku karɓe shi, ku yi kasuwa da shi yadda ya dace. Baka da wani yangan da zaka yi wa mai kuɗi. Shi wannan shi yake patronizing na banki ya kawo shi yasa bankuna suka yawa. Akwai First Bank, Unity Bank, Access Bank, Fidelity Bank, ga sanan kowa kasuwansa yake, hajansa yake bazawa. Saboda haka ya kamata wanda ya kawo maka kuɗi kai patronizing sa ya kamata ka karɓe shi da hannu biyu, ba wai ka wulaƙanta shi kana yana buga layi yana shan wahala ba. Kasuwanci ake yi, dan kasuwa ne shi yake kasuwa ya kawo maka kuɗi. Saboda haka kai ma ka kawo mishi, ka karɓi kuɗi, ka karɓe shi yadda ya kamata, saboda kana da interest da kake cirewa a ciki. Suna da kuɗin da ribar da suke samu in ka kawo kuɗi, ai ba kyauta suke aikin ba. Saboda haka ya kamata babban banki ta duba kan cewa za a gurgunta kasuwanci a arewacin Najeriya da Najeriya saboda
Da fatan kuma masu ruwa da tsaki musamman da ta shafi wannan harka ta canjin kuɗi su duba wannan abun da idon hikima da kuma tausaya ma al'umma da za su fada cikin wani yanayi, musamman idan dai aka ce wannan rana da aka ba da ba da kafa rana za a daina karɓar wannan kuɗaɗe. Tabbas wannan zai kawo matsala sosai, musamman ga mutanen da ke zaune a karkara. Kuma akwai tsarin da aka taɓa kawowa wanda idan ka tuna, comrade, kuɗi na komawa banki, tsofaffi ba sa dawowa, kana suna tafiya ba sa dawowa sai dai sababbi. Haka aka yi ta yi a wannan lokacin zamanin Goodluck har kuɗin suka ɓata gabaki.
Wannan gaskiya ne.
Wannan tsari yana ɗaya daga cikin tsarin da mutane ko kuma in ce 'yan ƙasa Najeriya suka so a bi da shi, saboda hakan zai zama cewa idan ka kai banki ba za su dawo ba, in ka kai banki har kuɗin su Ya kake ganin wannan tsarin?
ɓata. Janye haka.
A shirinmu na ranar Talata ma da muka yi haka na gabatar da wannan tambaya ga wani mutum, shi ma ya faɗi ra'ayinsa. Zan so ji ra'ayinka musamman ga wannan tsari.
To a gaskiya ra'ayina a bai wuce shi tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan da babban banki, shugaban banki da yake na a wannan lokacin, ai dukkan su 'yan ƙasa ne kuma masu ilimi ne. Duk aka yi shi ma wannan shugaban kasa ne, kuma wannan babban banki shi ma gwamnan babban banki ne. Gwamnan babban banki ba shugaban kasa ne shi, domin duk bankunan Najeriya yana da iko da su. Duk kuɗin da yake yawo a Najeriya yana ƙarƙashin ta ɓangaren shi yake zuwa. Saboda haka ashe wancan gwamnan babban bankin da ya aikin, sannan kuma da wancan shugaban ƙasan da ya yi aiki, sun yi domin haɓaka ta ɗaga darajar Najeriya ɗaya, ɗaga darajar kowane ɓangare na kasuwanci na Najeriya da al'ummar Najeriya. Shi yasa kuɗin ya je banki ba zai dawo ba, sai sabi su fito. 'Yan ƙasa ba su yi bori ba, ba su yi fushi ba, ba su yi Allah wadar ba. To yanzu shi wanda yake zaune akan wannan kujeran ai yana da ilimin aikin. Wanda suka ba da dokar duk suna da ilimin aikin. Ya za a samu bambanci? Abin da ke duba shine sai dai in rashin kishi ne ya sa wannan matsalan ya faru.
In har wasu na ganin kamar cewa ana son a yi haka ne saboda wasu masu amfani da kuɗi wajen samun yaƙin zaɓe su ba wa al'umma kuɗi su musu zaɓe. Ana ganin cewa har da wanda suka barayin gwamnati wanda suka saci kuɗi, ana ganin cewa duk wannan ana yin shi ne wai saboda a kassara su kuma a dakatar da wannan himma da suke son su yi na ganin cewa sun raba kuɗi an zaɓe su.
To gaskiya abin da ke son gani, gaskiya ba gaskiya ba ne. Babu wani ɗan siyasa ko wani babba mai kuɗi da kafa ta nuna shi yana buga layi, babu shi. Babu wani ɗan siyasa wanda ake ƙoƙarin a daƙile shi aka gan shi cikin wani matsala na wannan, babu shi. Talakawa waɗanda suke taimakawa da haraji suke yin kasuwanci su suke cikin wahala. Saboda haka babu wani ɗan siyasa, wannan ba magana ba ne. A wancan lokacin ma ai akwai 'yan siyasan, akwai waɗanda suke kawo matsaloli ɗin, amma ba a gane abin ba. Matsalar ƙwaya ɗaya ce a nan wajen. Ka ajiye maganar 'yan siyasa, a ajiye maganan wanda suke kawo wasu matsaloli, wannan ba ta shafi wannan ba, wannan tana shafan gogewa akan aiki. Bankunan Najeriya ya kamata su nuna wa duniya da al'ummar Najeriya sun goge akan aiki, su yi irin tsarin da ya gabata, kuɗi ya tafi Kar su dawo, kasuwanci kar ya raunana.
kar su dawo.
Amma yanzu an yi rauni wa kasuwa. Kuɗi, 'yan kasuwa suna shan wahala, ba su da time na yin kasuwanci, ba su da time na zama su yi kasuwa, suna fargaba. 'Yan kasuwan da suke shigowa daga neighbors, daga makwabtan kasashenmu, Benin Republic, Ghana, Togo, Cameroon, Chad, Niger, Mali suke zuwa, especially Kano, Lagos, Port Harcourt suke zuwa. Suna jin tsoron zuwa su sa su zauna saboda wannan matsalan. Yanzu an samu koma baya a harkan kasuwanci saboda wannan ɗan canjin.
Kuma wannan lamarin ma ana tunanin cewa zai iya sa a wato kayan masarufi su yi tashin gurin zaɓen da ba su taɓa yi ba ma a ƙasar nan, ganin cewa Duk wani ɗan kasuwa zai ajiye kayansa yanzu, in ma ka zo da sababbin kuɗin, sai yanda ya ga dama ya siyar. Wannan ya kake hasashen wannan lamari, musamman idan aka tilasta cewa ranar Asabar nan da aka sa ranar kenan an daina karɓar wayannan kuɗaɗe?
To, ya riga da ya faru ai. An yi mai dami ɗaya sata a arewacin Najeriya. Wasu yanzu in ka siya abu ka aika kuɗi, sai dai a ce ka siyo abin ka turo musu. In mutum zai yi abu da ya shafi kuɗi yanzu, sai dai kai mishi abin, ba zai karɓa ba. Mutane sun yanke hukuncin su. Ka san halin yadda ƙasar ne yake, mutane suna jin tsoron kar su yi asara. Yanzu sun dakata kafin wa'adin ya ma sun fara dakata wannan abu. An riga da an gurgunta abubuwa, mutane sun ga sun yanke hukuncin kan cewa ba za su yi wannan mu'amala da kuɗin nan ba yanzu, domin suna fargaban cewa abin da zai iya biyo baya. Saboda haka ni abin da nake dubawa a wannan al'amari shine gaskiya ya kamata mahukunta wanda suke da hukunci akan wannan al'amari su gane ƙasashen duniya suna kallon su, ƙasashen da ba su kai mu ba suna kallon su. Ire-ire irin wannan kurakuran yana faruwa, matasa suna tasowa, suna inheriting, suna gadon irin waɗannan halin, suna ganin rashin ƙwarewa a bayyane. Ana kiran kanka da gwamna, ana kiran kanka da wane, sannan kuma ga matsaloli a tattare da kai. Sannan ɓangaren shugaban ƙasa, ɓangaren bankin Najeriya, ɓangaren 'yan majalisu, ɓangaren gwamnoni, ɓangaren ƙungiyoyi, an fara samun rashin haɗin kai, domin wannan yana ganin ba a yi adalci ba, wannan yana ganin za a zalunci al'umma, wannan na ganin za a kare wannan. Kamata yi a ce tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. Shugaban ƙasa zuwa kowaye ma, idan aka yi abu ya an gamsu da abin, an yarda abin, kamar da ake kawo cewa kwana wa'incan gwamnati da wancan ɓangaren canjin kuɗin, kuɗi tsofi na tafiya, sabi suna shigowa, babu wanda ya koka, ba wanda ya wani abu. Saboda haka yanzu an kai matakin wani na cewa babu gudu ba ja da baya, wasu suna cewa a ɗaga zuwa lokaci. Haka an kwai matsaloli da matasa suna jin shi a kunnuwansu, kuma su za su gaji ƙasan, su za su gaji harkan kasuwanci da muke tattauna wannan, su za su gaji harkan sufur zage-zagen da kuɗi yake a ƙasan nan. Saboda haka in dai wa Najeriya ake yi, in dai wa ci gaban kasuwanci ne ake yi, ya kamata a duba ina matsala yake, a gano menene matsala, zai gurgunta su waye, waɗanda ake zargin zai gurgunta su ba zai gurgunta su ba. Ɗan kasuwan nan da kake renawa mai ₦20, ₦100, ₦200, local government 774 da bakwai da safen nan yanzu kuɗi na ta yawo a harkar kasuwanci. Wani ya je ya siyi man fetur, wani ya je ya siya abinci, wani ya je kasuwa ya siyi wani abu. Kaga wannan ɗan revenue da kake ganin nan, kaya na yawo yiwuwar haka da safen nan, da za a gaya maka irin yadda aka yi kasuwancin safe yanzu zuwa war haka, za ka yi mamaki da abin da ya faru. To sai ya zamanto cewa an wayi gari yanzu wasu ɓangare ba su jin daɗi, matsaloli na ta kan zage-zage. Saboda haka ya zama dole mahukunta su duba wani al'amarin, su haɗa kansu, a hango menene matsala, a gyaro wannan matsalan, domin kada Najeriya ta samu matsala, kada wasu yanki su samu matsala.
To idan muka duba maganar da mun ɗauko daga farko akan ƙananan masana'anta, musamman mata, idan muka duba ita kanta shahararriyar ƙungiyar nan ta SMEDAN, idan muka duba ta wani hanya ya kamata ta shigo domin tallafawa su kansu mata akan maudu'in da muka fara daga farko, musamman idan muka duba cewa aikin su ne su tallafa ma duk wani ƙananan 'yan kasuwa.
Haka. To alhamdulillah, gaga SMEDAN, mu a arewacin Najeriya zan fara, wanda hakki ne suke da, suna ɗaya daga cikin wanda suke da hakkin kulawa da harkar kasuwa, musamman ƙananan 'yan kasuwa. Ya kamata a ce gudunmawa da suke ba da harkar kasuwa, musamman na mata, kuma wannan kasuwan kuli-kuli da muka ɗauko, ya za su ba da gudunmawa 100%. Ya kamata a tunkare su akan wannan abu. Kada a dinga yin abu a ce an ɗauki ɓangare guda ɗaya ko jiha ɗaya ana musu, sauran mutanen fa, sauran 'yan kasuwan fa. Kaga wannan magana da muka shigo da shi na kasuwancin nan, ya kamata SMEDAN su ne suna ɗaya daga cikin wanda za su zo su ba da goyon baya 100% akan wannan harkar gyaɗa. Ya zamanto cewa akwai hanyoyi da za su bullo da shi, wani rapid program za su fito da shi, wani shiri na gaggawa da za su fito da shi akan wannan harkar gyaɗa da muka fito da shi, kuma ya circulating mata waɗanda suke yin waɗannan harkar da suka san suka iya abu.
Sannan su ne suna ɗaya daga cikin wanda za su taimaka wajen yin marketing ɗinsa, wajen yin kasuwarsa. Sannan matsalar inda gizo yake saƙa, ai an ce kashi 65 na al'umma arewacin Najeriya ba su da bankuna. To ta yaya matan nan za su amfana? Ta yaya SMEDAN za ta yi reaching ɗinsu, za ta isa ga wa'annan mata? Kaga akwai abu guda na farko, ya zama dole wa ita hukumar nan a san yadda za a yi wani wayar da kai, yadda za a bi mutane kamar yadda ake bin katin zaɓe. Dole dole wajen yin banki, dole dole mata da al'umma wannan yankin su yi banki. Ya za su yi banki kuwa? Sai an bi su kamar yadda ake bin polio gida-gida, yadda ake yin katin zaɓe ake bi ake wannan, sai an musu hanyoyin da su gane cewa ba sai mai miliyoyin kuɗi bane yake buɗe banki. Ɗaya kenan. Kaga ta inda za a ce SMEDAN za ta iya shigowa ta yi amfani, saboda ba za su yi amfani da wa'inda ba su da bankuna ba. Misali, ba za su san ka ba, za su bi gida gida ba. Amma idan kana da banki, za a baka tallafi akan gyaɗa, za a ba mace tallafi akan gyaɗa. Suna da biodata naka, misali information na matar za su bata abu, tana da banki, tana da komai, ga inda za a tura gyaɗa kuɗi. In su za su siya gyaɗan, in su za su samar da abun gyaɗa wanda zai zama cewa an ba da shi ta hannun gwamnati. Kuma kada a yi irin wannan abun a bada ta hannun waɗanda suna tunanin sun fi ƙarfin al'umma ko gwamnati, wanda za a ɗora su akai abu zai zama cewa sun je sun yi yanda suka ga dama akai. A'a, ba shi nake nufi ba. Akwai abubuwan da ake yi wanda idan kana so ka taimaka, kamar SMEDAN tana so ta shigo cikin harkar, wanda zai zama door to door, Gida gida.
gida.
A ga a samu a fara shi daga community, mai unguwa, dagaci da kuma wa'innan da dagaci, mai unguwa misali na community, shugabannin community, su san mata nawa suke da buƙatar irin wa'innan abubuwa. Ita SMEDAN tana ɗaya daga cikin wanda ya kamata a ce sun shigo da wannan bisa tsarin kula abubuwan da suke na ayyukansu. Ya zama cewa a nan ne za su samu information, labarin matan da suke da buƙatar irin wa'innan abubuwa wanda ya kamata su amfani wannan noman gyaɗa da kuma sarrafa gyaɗa da muke magana. Har za su samu daga local government, sai a zo matakin jiha. Sannan kina da matsala na babu, kuma ana buƙatar za a yi kasuwancin kuli-kuli, ya sai mai yana fita a yi marketing sa waje, ta za a yi? To sai a fara tukuna da gina bankuna musu, samar musu da banki, ba su jari, kulawa da abun, bibiya akan abun, suwa za a ɗaura su akan kulawa da kasuwancin, wanda za a sa su wakilai, ya zama ana monitoring ɗinsu, ana bin su sawu da kafa. Hukumar da take SMEDAN kuma ta zamanto cewa tana ziyara na bazata akan me yake gudana akan matan da suke wa'innan harkan noman sarrafa gyada zuwa ga kasuwancin zamani.
wa'innan me yake gudana,
Sannan ita SMEDAN suna ɗaya daga cikin waɗanda za su biyo hanyoyi waɗanda zamani take amfani da shi. Ta iyaya injinan da za a yi amfani da shi wajen sarrafa ƙuli-ƙulin na, wajen niƙawa, wajen sa su a leda, wajen rubuta musu suna, wajen marketing nasu. Kaga SMEDAN tana da daman ta shigo ita ma ta ba da gudunmawa ta 100% wa matan arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya. Ko da yake yanzu misali kaga muna magana akan kuli-kuli ne, kuli-kuli ya fi ƙarfi a arewacin Najeriya. Yin sa sana'a ce ta gargajiya kusan kamar na matar arewacin Najeriya. Sannan kuma ya fi yawa kamar da zaka ce manja ne a kudancin Najeriya. Matan kudu suna ɗaya daga cikin waɗanda suke ba da gudumawa wajen fito da manja a kudancin Najeriya. Haka kuma matan arewa suna ɗaya daga cikin waɗanda suke ba da gudumawa wajen fitowa da man gyaɗa daga jikin gyaɗa, shi ma ya zama man gyaɗa. Sannan tunkuzan da yake jikin man gyaɗan nan, shi a sarrafa shi kala kala, shi zai zama na ruwa, shi zai zama wannan. To saboda haka SMEDAN ta inda za ta fito ta zamanantar da wannan abun, ka marketing din ya zama ya fita, sannan a samar musu da abin da ya dace. Sannan bankuna wanda zai zama yana linking tsakanin, yana hada alaka tsakanin ita SMEDAN da matan nan da suke harkar kasuwancin nan. Sannan a bunƙasa matan nan, akwai manoma a cikinsu wanda za su iya noman gyaɗan nan.
Wanda za a ba su dama. Kaga nan wajen ma'aikatan gona ma za ta iya shigowa ciki wajen ba da gudumawa a noman gyaɗa wa mata, wajen wanda zai zamanto cewa su samu iri, su samu abubuwa mai sauƙi wanda za a yi noma, a samu bunƙasan gyaɗa, a samu kasuwanci bunƙasa, talauci ya ragu. Saboda haka SMEDAN ta inda za ta shigo kenan ta ba da guduma domin samun ci gaba. In ta shigo za a samu ci gaban da mutane za su yi mamaki. Sannan suka tsaya akai aka sa wakilai na gari, za a samu ci gaba, za a kuma samu ɗaukaka nake gani a cikin
Yanzu daga ƙarshe, wace shawara za ka ba su kansu mata na nuna musu muhimmancin buɗe a asusun ajiye kuɗi, ma'ana banki kenan, da kuma mutunta sana'arsu da ma ƙara bunƙasa ta, musamman kafin ma gwamnati ta zo gare su wayanda suke da jarin yin hakan?
Shawarar ban ba da matanmu na arewacin Najeriya, shi banki ba sai mai kuɗi ba, mai ₦2,000, 3,000 yake buɗe banki. Idan baki iya rubutu ba, baki san yadda ake yi ba, su kuma matasan da suke tsakanin iyaye matan nan ya kamata su gaya musu, ku gaya ma 'ya'yanku cewa ina son yi banki kamar da ake jin nan. Za a ɗauka banki ko baka iya ba, kai ni ƙofar banki a gaya wa mai security, zai shiga da ita ciki, ta shiga ciki, za a yi mata komai, ba sai ta sa hannunta ba, a mata komai ta samu banki. Ba wai sai kana da 100,000 ko 100,000, a'a, ₦3,000, ₦2,000 ake buɗe banki da shi. Daga an buɗe kuma kin zama tamkar da wanda yake da banki mai sa miliyan 1 a ciki. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, kasuwancin nan da suke wasa da shi, suke mai da shi kamar ba wani abu ba ne, su gane kan cewa no gyaɗa wani abu ne wanda zai kawo tattalin arziki ya bunƙasa, kasuwanci ya bunƙasa. Duk koke-koken da ake yi na babu babun nan, idan aka gane cewa, suka gane, iyayen mata suka gane cewa gyaɗan nan da suke wasa da shi abu ne mai muhimmanci, to zai taimaka musu wajen ci gaba da za a samu. Sannan daga lokacin da suka ji an ce ga gwamnati ko wasu suna so su ba su jari, kar ki ji tsoro. Sannan kada a ba ku jari kuma ku mai da shi wajen yin wasu biki ko wasu abu, a bari a nemi a bunƙasa kasuwancin, A samu riba kafin a karkata zuwa wani harka wanda ake ganin kai cewa ko za a yi wasu hidimomi na rayuwa.
a samu riba.
Ina ganin idan aka yi haka, mata suka gane cewa muhimmancin gyaɗa, ga abubuwan da gyaɗa yake yi, sannan ga muhimmancin banki, ga kuma taimakon da kasuwanci zai musu, su ma suna ashe kina daga gidanki zaki abu a kai Turai, suka gane haka, to za a samu ci gaba.
To mun gode da wannan shawara da ka ba da kuma da kasancewa da mu a cikin shirin na kasuwancin mu a yau. Kuma insha Allah za ka zama ɗaya daga cikin wanda kamar da yadda masu kallo suke gani za ka dinga kasancewa da mu sosai, musamman domin faɗakar da al'umma.
Na gode sosai.
Muna godiya sosai.
Allah saka
To masu kallon mu, saboda gani irin na lokaci ya kawo jiki, duka duka iya abin da za mu iya kawo kenan a cikin shirin na kasuwancin mu a yau. Inda mai Abdulbasu tanarin shirya na gabatar, kuma a madadin bakon na, wato Comrade Sa'idu Sambo Kaftan, muke cewa a huta lafiya. Bi salam.